نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, kuma wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan unguwar Jambulo Gate na biyu. Mun taru domin ci gaba da karatu cikin littafin Alfiqhul Muyassar, wanda wani kwamiti na malamai daga ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, suka rubuta. Yau muna 2 ga watan Jumadal Ula, watan Musulunci, shekara ta 1443 bayan hijira, kuma shi daidai da 7 ga watan 12, watan Bature, shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 209, inda malaman suka ce: sadisan, kitabul jihad, wato kitab, littafi na shida daga farkon nan littafi shine kitabul jihad, wato littafin da ke da alaka da jihadi. Wa yashtamilu ala thalathati abwab. Shi wannan littafi na jihadi ya ƙunshi babi guda uku. Albabul awwal, babi wanda yake shine na farko, ta'riful jihadi, bayani akan ma'anar jihadi. In an ce jihadi a Larabci da wajen malamai, mai ma'anarsa? Wa fadluhu, sannan falalarsa, wa hukmuhu, sannan hukuncinsa, wa shuruɗuhu, da kuma sharɗansa, wa musqatatuhu, da kuma wato ainihin a iya damar da shari'a ta bayar a kansa. To wannan shine abubuwan da za mu tattauna a wannan babu. Wa fihi masail, a cikinsa akwai matsaloli. Al-mas'alatu ula, mas'ala ta farko, ta'rifu, bayani akan ma'anarsa, wa fadluhu, da kuma falalarsa, wal hikmatu minhu, da kuma hikimar da ta sa Musulunci ya shar'anta jihadi, wa hukmuhu, da hukuncinsa, wa mata ya ta'ayyanu, sannan kuma a daidai wannan lokaci ne yake zama farilla akan kowa. To shine a wannan matsalar abin da za mu tattauna insha Allah ta'ala. Na ɗaya, ta'arifuhu, bayani a kansa. Aljihadu lughatan, jihadi a wajen Larabawa shine badlul juhudi wa taqati wal wus'i, shine mutum ya ba da ƙoƙarinsa, ya bayar da ikonsa da yalwar da yake da shi na yin wani abu. Duk wanda ya dage yana yin wani abu iya ƙarfinsa, iya yadda zai iya yi, to wannan shi ake kira da jihad a Larabci. Ko kamar yadda Allah ya ce: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kaga wallazina jahadu fina, wanda suka dage sai sun bi tafarkin mu, kullum ƙoƙarin su yaya hanyar Allah take su bi. To kaga dage wanda suka yi ya hada da jihadi na wanda za a zara makami da wanda ma ba jihadin da za a zara makami ba, kamar neman ilimi, kamar wato ainihin taimako, kamar dukkan wani aikin alheri da suka ji cewa za a iya tsira idan suka dage suna yi. Allah ya ce mu ma mun musu alƙawari lalle za mu shiryatar da su tafarkin namu. An gane ko? Haka wani gurin Allah ya ce: wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, Inna Allaha laghaniyun 'anil alamin. Duk wanda ya jihadi, ma'ana ya dage wajen ya ga yayi daidai ya bi Allah, to sakamakon bin daidan to zai koma kansa ne. Allah ba zai amfana da wannan abun ba, dan shi Allah ya wadata daga abin da ke hannun bayansa. To kaga jihadi a larabci yana nufin dagewa, an gane ko? Wa fil istilah, a wajen malamai kuma in an ce jihad, suka ce badlul juhudi wal wus'i fi qitalil a'da'i min al kuffari wa mudafa'atihim. Wato jihadi shine dagewa da wato ainihin ƙoƙari iya yadda mutum zai iya yi wajen yaƙar abokan gaba cikin kafirai da kuma ba da kariya idan sun kawo hari a kare kan harin nasu ya cutar da musulmi. Wannan shine in ka ji an ce jihadi abinda malamai suke nufi. To sai a gaba ta biyu, fadluhu wal hikmatu minhu, falalar jihadi da kuma hikimar da ta sa musulunci ya shar'anta jihadi. Al-jihadu zurwatu sanamil islam. Shi jihadi shine tozan musulunci. Za ga yanzu kamar kada sa ko raƙumi, za ga ko wani ɗan tudu a gadon bayansa wanda ake cewa tozo, nama ne ziryan, za ga shi ne a sama. Daga shi wannan tozon to babu wani abu na naman raƙumi ko sa. To shine nan ma abinda ake nufi musulunci ƙololuwarsa shine jihadi, kama sammahu nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sa masa suna haka ne. Wa manzo Allah ya ce al-jihadu huwa dhurwatul sanamil islam, shine tozan naman musulunci. Kamar yadda tozan raƙumi da tozan sa yana can sama, daga shi babu wani abu sa, daga shi sai kuma saman da babu komai na sa, kaga yana ƙololuwa kenan. To haka musulunci yake, wato haka jihadi yake a musulunci. Ai a'lahu, abin nufi shine mafi ƙololuwa. Wa summiya bidhalik, an kira jihadi da haka ne li'annahu ya'lu bihi al-islam, domin musulunci yana ɗaukakuwa da shi. Wa yartafi'u, yana ɗagawa, wa yadhharu, yana bayyana saboda jihadi. An gane ko? Da jihadi musulunci yake samun ɗaukakuwa. Ai kaga tun lokacin da manzo Allah yake a Makka shekara 13 ana da'awa, to amma zaka ga cewa da'awar wato bata faɗaɗa ba, ba a sake an miƙe ƙafa ana da'awa ba. Wasu guraren ma ba za su iya shigowa ba. Kalmar shahada na akwai lokacin da ba a isa a bayyana ta ƙarara ba. Sallah an kai lokacin da sai dai a yi a ɓoye. Sahabbai akwai lokacin da in sun kasa kaya to ba wanda zai zo ya saya, in dai ba musulmi ɗan uwansu ba, to kuma ba su da yawa. Na haka kullum sai dai ya ta hamma ya kasa kaya ba mai zuwa ya saya, domin kafirai sun haɗa kai ba za a sai kayan kafiri. Idan kuma arna suka kasa kaya, in musulmi ya zo zai saya ba za a sayan mai ba. To ya ilahi, yanzu idan mutum aka ce ba zai saya ba, in ya kasa ba za a sayar ba, in ya zo saya ba za a sayan mai ba, ai kaga za a sha wahala. To haka da musulunci yake shekara 13. To amma da aka zo aka yi hijira, to Ubangiji ta'ala ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wato an yi izini ga waɗanda a wato ainihin ake yaƙar su cewa an zalunce su, don haka an yi izini su ma yanzu su tashi su rama, su tashi su kare kansu. To kaga lokacin da aka yi yaƙin Badar a shekara ta biyu, aka kashe manya-manyan kafirai wajen mutum 70, aka karɓe dukiyoyinsu suka zama ganima. To daga nan musulunci ya fara cin nasara, ya fara ɗaukakuwa, ya fara bayyana, izzarsa ta bayyana ƙarara. To shi jihadi dama hikimar shar'anta shi kenan. Saboda a ɗabi'a ta kafiri, idan arne yana zaune da waɗanda suke musulmai, to idan ya san musulmai ba su da makamin komai, to shi arne ba zai yarda a zauna lafiya ba. Da haka shi sai ya tanaji makami kuma ya dinga ƙoƙarin ya afkawa musulmai. To amma idan ya zama musulmi yana da makami, to arne kuma ya fi musulmi tsoron mutuwa. Allah ya ce Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Wato zaka samu kafirai sun fi kowa san rayuwar duniyar nan. Zaka ga ɗaya daga cikin su yana burin ina ma a ce shekara 1000. An gane ko? Law yu'ammaru alf sana, ina ma a ce shekara 1000 a duniya. Ku duba Yahudawa fa, suna cewa su waliyan Allah ne. Allah ya ce da su kule, suka kasa cewa cas. Allah ya ce kul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Allah ya ce manzo Allah ya gaya wa Yahudawa, in dai da gaske ne kamar yadda kuke rayawa ku waliyan Allah ne, to ku yi burin ku mutu mana. Yanzu kai waliyin Allah ne, da wannan rayuwar ta duniya da wahalhalinta da matsalolinta, ba gara ka mutu ka shiga aljanna ba? To ku yi fatan ku mutu mana in dai da gaske ne. Amma Allah ya ce ba za su taɓa yadda su yi maka burin mutuwa ba, saboda abin da suka san hannayensu sun aikata. Ko a qul in kanat lakum ad-darul akhiratu khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, a cikin suratul Baqara. In dai gidan lahira na aljanna ku kadai aka warewa kamar yadda kuke rayawa, to ku yi fatan ku mutu mana. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yanzu ɗin nan idan da za a samu ba Yahudi ya ji a zuciyarsa kawai yana son ya mutu, to yana yin wannan Allah zai karɓi ransa. Da ma kaga ba za su yi ba. Me yasa ba za su yi ba? Saboda suna bala'in kwaɗayin duniya, ba sa son mutuwa. To idan arna suka san musulmai suna da makami wanda ya fi nasu, to sai musulmai su zauna lafiya, sai su su ji tsoro, da haka ba za su yarda su dinga tada fitina ba, tunda sun san kuna da irin wannan makamin. Kun ga yanzu abin da ke faruwa a duniya, ƙasashen manya-manyan ƙasashen duniya da ake cewa sun ci gaba, sai suka mallaki nukiliya. Za a ga yanzu babu abin da suke tsoro a duniyan nan kamar nukiliya. Ko da Allah mahalicci ba sa tsoronsa kamar yadda suke tsoron nukiliya. Duk ƙasar da ta mallaki nukiliya, to sai ga ana lallaba ta a ba hankali, a ba hankali. Duba yaro ɗan ƙasan North Korea ɗin ya rena shugabannin duniyar da ake cewa sun ci gaba, saboda shi yaro ne ɗan gigiwa. In aka ce nukiliya yana da shi, in aka harba ɗaya shi sai harba 10. To shi yasa sai a lallaba shi a zauna lafiya. To shi mallakan makami da jihadi, hikimarsa shine su arna idan sun san kuna da shi, to ba sa tsoron su mutu, a ba sa tsoron, a suna tsoron mutuwa, ba sa son a gwamza, ba sa son su sha wahala. To sai su zauna lafiya, kuma ku zauna lafiya, sai ku yi musuluncin ku yadda ya kamata, ba wanda zai iya cewa da ku komai. To wannan shi ne ya sa musulunci ya wato ainihin shar'anta mana jihadi. Ba wai hikimar musulunci a kashe mutane ba. Don kun ga yanzu Turawa abin da suke ƙoƙari su ɓata sunan musulunci da shi kenan, musamman da ake samun waɗansu da sunan jihadi wanda ba su fahimci musuluncin daidai ba, ba su fahimci jihadin daidai ba a gurare daban-daban, sai ake ƙoƙarin a ɓata musulunci suna, a ce addinin musulunci addinin kashe mutane ne. An gane ko? Kamar yadda za mu ji a cikin babun, a addinin musulunci ba shi da ra'ayi da sha'awar wai a ce ana kashe mutane, amma saboda kana tanadar karanka ne saboda karen gidan wani, kana tanadar ɗan wiwinka ne don ɗan wiwin gidan wani. Domin idan wani ya san ba ka da mai ɗuɗɗura ashar ɗaya, sai zai ɗuɗɗura ma ashar ya ci mutuncin kai, taka ka yadda ya ga dama. Dama idan kana da masu kariya, wani malami a nan Kano, ‘yan NEPA sun zo sun hau za su yanke mai wuta, kuma gashi ya biya, amma kawai rashin kunya yayyai kasa hau, kawai wani ɗan daba ya fito ya zara wuka, ce wallahi ko ka sauko ko in girgizo ka. Sai gashi ya sauko, sai aka zauna lafiya. To wani lokaci kana tanadar karenka ne saboda karen wani. Shi yasa a cikin suratu Al-Anfal Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa wa min ribatil khayl, sai ya ce turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Wato Allah ya ce ku yi tanaji na makami na ƙarfi, domin Allah ya bayyana hikima. Hikima shine don ku tsorata maƙiyan Allah maƙiyanku. Idan kuna da makami, to sai kafirai su ji tsoron ku, ba za su yarda su afka muku ba, saboda su ma sun san za ku rama, ba za ku bari ba. To shine abin da nan malamai suke magana.
Wa qad faddala Allahu al-mujahidina fi sabilihi bi amwalihim wa anfusihim. Ubangiji ta'ala ya fifita masu jihadi dan ɗaukaka addininsa da dukiyoyinsu da rayukansu. Wa wa'adahumul janna, sannan kuma Ubangiji ta'ala ya yi musu alƙawarin gidan aljanna, kama sayati fi ayati suratul nisa ba'da qalil, kamar yadda zai zo a cikin suratul nisa'i ya Allah ya bayyana haka. Malamai ma sun caje ayoyin da suka nuna a yi jihadi da dukiya da rai, sai da Allah ya faɗi aya wajen 11 a cikin Alƙur'ani. An gane ko? Ayoyi wajen 11 Ubangiji ta'ala ya bayani cewa a je a yi yaƙi da dukiya, a yi yaƙi da rai. Kuma ayoyin sai aka ga wajen guda 10, kowacensa sai da Allah ya fara faɗin dukiya a yaƙi da dukiya tukuna, sannan kafin rai. Idan za a gane musulunci ba wai so yake yi a yi ta mutuwa ba, ko da mummunan ba so ake duk su yi shahada ba, domin idan ya zama duk mummune suka mutu wajen yaƙi, to kuma ina musulunci? Shi yasa a cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa yattakhidha minkum shuhada. Domin kuma Allah abin da yasa aka samu matsala a yaƙin Uhud, yana daga hikimar da ta sa yaƙin ya karye, Allah ya ce dan a riƙi waɗansu daga cikin ku su zama sun shahada. Kaga ba duka ba kenan. Da haka ko da waɗanda suke yaƙin da sunan shahada da falalata da komai, ba ana nufin duka abu a mutu. An gane ko? Shi yasa a cikin suratul Tauba ma Allah ya ce wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafa. Bai kamata mu'mini duk su tafi yaƙi ba, dole a samu waɗansu su dinga karanta da wa suna karantar da mutane muhimmin musulunci, waɗansu kuma su je yaƙi. To kaga ko da musulman ba su ake duka su yi shahada duk da falalata ba dukkaninsu, to ballantana kuma a ce a yi ta kashe mutane. Wannan ba aƙida ce ta addinin musulunci ba. Kuma musulunci ya kwaɗaitar da yin jihadi ɗin da dukiya da kuma rayuka. Ya ce wal ayatu wal ahadithu fi fadl jihad wal mujahidin kathira. Ayoyi da hadisai wajen falalar jihadi da wato ainihin masu yin jihadi to suna nan da yawa, ayoyi da yawa kamar yadda muka faɗa, ayoyi wajen guda 11 Allah ya ke kwaɗaitarwa da a yi yaƙi da dukiya da kuma abin nan. Allah ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wato Allah ya ce ba za su zama daidai ba da wanda suka yi jihadi in ba masu larura ba, masu uzuri ba, ba za su zama ɗaya ba da wanda ya je jihadi da wanda yake zaune a gida bai je jihadi ba cikin mummune. Allah ya fifita wanda suka yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, ya ba su daraja akan wanda ba su yi ba. Amma da mummunan da suke zaune a gida da wanda suka je jihadi dukkaninsu wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowannensu Allah yana alƙawarin aljanna. To kaga wannan yana nuna maka falalan jihadi ne. Haka cikin suratul Anfal da Allah yake bayanin sahabbai, ya ce innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladina awaw wa nasaru, sai ya ce ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Da haka nan ma kaga Allah ya yaba musu masu yin jihadi da dukiyarsu da rayukansu. Haka gashi nan cikin suratul Tauba Allah ya ce lakinir rasul walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. Su ma masu jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce duk yan aljanna ne. To haka guri guri, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn dhalika al-fawz al-azim. Allah ya ce jama'a mummunai, bana nuna muku ba aikin da wani kasuwanci Wanda wato zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Kamar an ce, ya Allah gaya mana, ya ce tuminu da billahi wa rasuli, ku imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyarku da rayukanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi fi muku alkhairi inda kun sani. Sai ya ce yaghfir lakum dhunubakum, wanda wannan malamai suka ce shi kadai zuwa cikin Alqur'ani. Duk sauran gurare yaghfir lakum sai ce min dhunubikum, min sai an kawo min. Shi yasa wasu ma suka ce to duk inda aka kawo min, wani ɓangare na zunubin za a yafe. Amma nan kawai sai aka ce yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku kenan gaba ɗaya. Babu abin da ke yafa zunubi gaba ɗaya kamar jihadi, ko da kuɗi ko da rayuka. Ma'ana an baka je ba ka ba da dukiyarka ta je, to sai Allah ya yafe ma zunubinka gaba ɗaya. To wannan Allah yakan yi wannan, duk a jihadi ake samun wannan. Hadisai ko ga sunan masu yawa wanda suke nuna falalar jihadi, an gane ko, da martabarsa. Sahabbai nawa nawa suka samu shahada, suka samu babban matsayi saboda rasuwa da suka yi a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Amma hikimatu min mashru'iyyatil jihad, amma hikimar shar'anta jihadi, faqad shara'ahu Allah subhanahu li ahdafin samiya. Allah ya shar'anta yaƙi ne saboda waɗansu manufofi waɗanda suke masu mahimmanci, wa ghayatin nabila, da kuma wata manufa, wata makura, an gane ko, mai zurfi da ake so a cimma. Min zalika, daga wannan, min zalika, daga wannan, na ɗaya, shuri'al jihadu li takhlisin nas min ibadatil awthan. Daga cikin hikimar da ta sa aka shar'anta jihadi shine tsaftace mutane daga bautar gumaka, wa tawaghiti, da bautar dagutu. An ce tawaghit jam'i ne na taghut, at-taghut daga at-tughyan aka samu sunansa. Malam Ibn al-Qayyim yana fassara shi da kullu ma tajawaza bihi al-abdu hadda, wato duk abin da zai jawo bawa ya wuce iyaka, to wannan abu ana kiransa da taghut. Min ma'budin aw matbu'in aw muta, abin bauta ne, abin yi wa biyayya ne, abin yi wa da'a ne, duk abin da zai jawo ya raba ka da Allah, ya sa ka wuce iyakar Allah, to wannan shi ake nufi da taghut. To a hana mutane bautar tsawagitai, wa ikhrajihim ila ibadatillahi wahda, da kuma fito da su su koma suna bautar Allah shi shi kadai, la sharika lahu, babu shi, ba shi da abokin tarayya. Qala ta'ala, Allah ya ce wa qatiluhu hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Allah ya ce ku yaƙe su hatta la takuna fitna, har ya zama shirka babu ita. In an ce fitna a nan, malamai suka ce ana nufin shirka, shirk, an gane ko, har sai ya zama ba shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama gaba ɗaya na Allah ne. A cikin suratul Baqara, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, ba kulluhu a can. Da haka yana daga hikimar jihadi tsaida da tauhidi a bayan ƙasa da ruguza kafirci da hana mutane su dinga yi wa Allah shirka. To jihadi yana taimakawa wajen wannan. Ai za ka ga mutane da dama sun shiga musulunci sanadiyar jihadi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai da yawa. Za ka ga inda sahabbai su Abubakar da Umar, Allah ya kare da a gare su, lokacin da suke khalifofi, garuruwan da suka je suka kai wa musulunci wajen, duk sun je ne da jihadi da damansu. A je gari a fi ƙarfin sojojin garin, mulkin garin ya dawo garin musulmai, kuma sai a zo a dinga yin hukunci irin na Allah, a dinga gudanar da tsarin musulunci. To wannan sai ya sa waɗanda suke arnan garin masu kansu sai su ga bari su shiga musulunci, ba su san haka addinin yake ba. Da haka ta irin wannan hanyoyin da dama garuruwa suka zama na musulmai a duniya. Na biyu, kama shuri'a li izalati dhulmi wa i'adati al-huquqi ila ahliha. Haka ma kuma kamar yadda aka shar'anta jihadi domin kawar da zalunci da kuma dawo da haƙƙoƙa zuwa ga masu shi. An gane ko, yana daga hikima ta biyu kenan da aka shar'anta jihadi, shine in ana zalunta mutane, Za ga waɗansu raunana ne, ana cutar su, ana zaluntar su, a danne musu haƙƙi, kuma ba yadda za su. To sai a zo da jihadi a kawar da waɗannan masu zalunci domin waɗannan raunanan su sakata su wala, kuma a biya su haƙƙinsu. Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙarsu cewa su masu tayi su yi yaƙi saboda an zalunce su. Kuma lalle Allah madaukakin sarki wato mai taimako ne a gare su, mai iko ne akan taimaka musu. Shi yasa kaga ayar da ta zo a gaba sai ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Wato waɗannan da aka ce an shar'anta musu su yi jihadi saboda ana zalunta su, to irinsu idan suka samu dama a bayan ƙasa, to za su dinga sawa a tsaye da sallah, sannan su sa a ba da zakka, sannan su yi umarni da kyakkyawa su hana mummuna. Shi yasa Malam Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya zo fasara wannan ya kawo maganganu daga cikin magabata, suka ce wannan ayar ta cikin Suratul Nisa'i ɗin nan, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu zuwa walillahi aqibatul umur, ayoyi ne da suka nuna wato karama ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asali su aka yi magana cewa an wajabta, an shar'anta musu su yi yaƙi saboda ana zalunta su. To sai Allah ya ba da shaidar su tun kafin su samu dama, ya ce to in Allah ya ba su dama za su sa a dinga tsaye da sallah, za su sa a dinga ba da zakka, za su dinga umarni da mai kyau su hana mummuna. Sai gashi kuma tun zamanin Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali radiyallahu anhum, duk da suka samu mulki haka abun ya tabbata. Kaga wannan karama ce ga sahabbai, kuma yabo ne Allah ya musu tun kafin Allah ya ba su abu, kuma ya ba da shaidar za su yi, kuma suka zo suka yi wannan abu. Kaga kenan yana daga abin da ke sawa a shar'anta jihadi domin a hana zalunci a bayan ƙasa, a kori azzalumai daga mulki, a kafa daula da za ta tsaya ta kula da haƙƙoƙan mutane, kowa a yi masa adalci. Na uku kuma daga cikin hikima ɗin, kama shuri'al jihadu li idlal kuffari, kamar yadda an shar'anta jihadi domin ƙasƙantar da waɗanda suke kafirai, wa irghami unufihim, da lakuce musu hancinsu, wa intiqamu minhum, da kuma wato zartan musu da hukunci da ya dace da su. Qala subhanahu, Allah yana cewa qatiluhum yu'adhibhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Kaga Allah ya ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibhum Allahu biaydikum, Allah zai azabtar da su da hannayenku. In aka zo ana yaƙi, in ana kai musu hari, ana harbin su, to suna jin raɗaɗi sosai, kamar yadda kuma kuka jin raɗaɗi su ma suna ji. Su sun fi kuma san rayuwa, sun fi ku jin daɗi. Wa yukhzihim, sannan kuma Allah zai kunyata su. Wa yansurkum alaihim, Allah zai taimake ku akan su. Wa yashfi sudur qaumin mu'minin, sannan Allah zai warkar da kirazan mummunai, duk abin da ke damun su na cututtukan zuciya sanadiyar wannan jihadin duk sai Allah ya yi musu. Wannan ma yana daga cikin abin da yasa aka shar'anta jihadi, saboda musulmai su samu izza a ɗaruruwansu, kafirai kuma su ƙasƙanta saboda wannan abin da suke kunshe da shi a cikin zukatansu na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. An gane ko? To sai kuma wannan shine kaɗan daga cikin hikimomi da malaman suka kawo. Sai gaba ta gaba shine hukumuhu wa dalilu zalika, hukuncin shar'anta jihadi da kuma dalili akan haka. Aljihadu bi ma'anahu al-khas, shi jihadi da ma'anarsa keɓantacciya, wa huwa jihadul kuffar, shine yaƙar kafirai. Fardu kifaya, shi wannan farilla ne na kifaya, ma'ana kamar jana'iza, hukuncin sallar jana'iza haka yake. Kaga in waɗansu sun yi to sun ɗauke wa sauran. Idza qama bihi man yakfi, idan wanda suka wadatar suka tsaya da yinsa, saqata al-ithmu 'anil baqina, to laifin ya saraya daga sauran da ba su je ba. Wa sara fi haqqihim sunna, Sai ya zama su waɗanda ba su je ɗin ba, su sunna ne a wajen su jihadin, tunda an samu waɗanda suke ɗauke musu fardu kifaya. Li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala: la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Wato Allah ya ce ba za su zama daidai wa daida ba waɗanda suka zauna a gida cikin mummune, banda masu larura, da waɗanda suka fita suka je jihadi don ɗaukaka addinin Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. To ba za su zama, darajarsu ba za ta zama ɗaya ba. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da rayukansu akan wanda suke zaune a gida da daraja. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma dukkaninsu tunda mummunai ne, kowannensu Allah ya mai alƙawarin aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifita masu jihadi akan mazauna gida da lada mai girma. Faqad dallat hadhihi al-ayatu, lalle wannan aya ta yi nuni ala anna al-jihad fard kifaya, ashe shi jihadi farilla ne na kifaya, la fard ainin, ba wai farilla ne akan kowa ba. لأن الله فاضل بين المجاهدين والقاعدين عن الجهاد بدون عذر, domin Allah ya fifita tsakanin masu jihadi da wanda suka zauna a gida ba su je jihadi ba ba tare da uzuri ba. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna wa huwa al-janna wa hiya al-janna, kowannen su kuma Allah ya masa alƙawarin husna shine aljanna. Walau kana al-jihadu fard ainin, kaga kenan idan da jihadi farilla ne na aini, lastahaqqa al-qa'iduna al-wa'id lil wa'd, da wanda suka zauna din to wa'id ne ya zama akan su, alƙawarin azaba ne akan su kenan, lal wa'd ba alƙawarin rahama ba, idan da farilla ne akan kowa. Wa liqaulihi ta'ala, kuma saboda faɗin Allah ta'ala, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai kamata mummunai su fita yaƙi dukkaninsu ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din, ina ma da za a samu wasu jama'a daga cikin su, an gane ko, a samu waɗansu jama'a daga kowanne ɓangarori nasu, a same su su zauna liyatafaqahu fi dini, su kuma don su fahimci addini ko don su fahimtar da mutane, su nuna musu yadda za su yi tsarki, alwala, sallah da sauran abubuwa na hukunce-hukunce na musulunci. To a samu waɗansu, ko da waɗansu sun tafi jihadi, to ga waɗansu sun tsaya suna karantarwa. Wa hadha mashrutun bima idza kana lil muslimina quwwatun wa qudratun ala qitali a'da'i. To wannan dai yana sharɗanta ne da yanayin da idan ya zama musulmai suna da ƙarfi da iko akan yaƙar kafirai. Fa in lam yakul ladayhim quwwa, idan ba su da ƙarfi, wala qudratun, kuma ba su da iko, saqata anhum kasa'iril wajibat, to jihadin ma ya faɗi a kansu kamar yadda sauran wajibabbun abubuwa, da abin da yake koda wajibi ne, in kana da uzuri yakan tsaraya a kanka. To haka ma jihadin idan ya zama babu yanayi, babu ƙarfin da za a iya tunkara kafirai ɗin, an gane ko, to kaga shi kenan sai ya zama ya tsare a kai, kamar yadda Suratul Anfal ta bayyana, an gane ko, ta bayyana irin yanayin da dole za a tsaya da yanayin da ba za a tsaya ba, da yanayin da yaƙin ya zama dole, da yanayin da kuma ya saraya ɗin. Ko kamar misali a haɗu da kafirai, kaga al'aslu in aka haɗu da kafirai Allah ya ce kar a gudu. Idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al'adbar. In an haɗu da kafirai ba za a gudu ba. To amma a can gaba sai Allah ya ce al'ana khaffafa, wato ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'ala al-qital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan aka samu mutum 20 masu haƙuri, to Allah ya ce kasu gudu, su kuma kafirai su 200 ne, to su tsaya, duk mutum da Allah ya ce zai iya cin nasara akan mutum 10. An gane ko? Mutum 20 da a farkon musulunci ba za su gudu ba idan sun ga mutum 200. An gane ko?
In yakun, wato ainihin in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahuna. Idan musulmai mummunai mutum 100 ne, kafirai 1000, Allah ya ce nan ma ka abu za a yi nasara a tsaya. To amma daga baya Allah ya sassauta ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Allah ya ce daga yanzu an sassauta muku, Allah ya muku sassauci domin ya san yanzu akwai rauni a cikin ku. Yanzu dai an samu mutum 100 mummunai kuma kafirai su 200, to sai a gwamza. An gane ko? Ka kenan yanzu idan aka ce ga mummunai 100 ga kafirai 200, to a tsaya a yi. Duk musulmin muni ɗaya zai iya cin nasara akan kafirai biyu. Kenan idan sun wuce haka to za a iya haƙura da yaƙi, ma'ana musulmai za su iya maguduwa. Haka in mummunai 100 ne, to za su iya cin a 1000 ne, za su iya cin nasara akan 2000 na kafirai. Haka shi ma duk mutum ɗaya ya galaba akan mutum biyu. To amma idan sun wuce haka ba, malamai suka ce za a iya guduwa a wajen yaƙi. To kaga duk musulunci ya yi wannan sassaucin idan ya zama an samu irin wannan uzurin. Wa asbaha qitaluhum li'aduwwihim, sai wayi gari yaƙin su ga abokan gabansu. Wal halatu hadhihi, alhalin a irin wannan ilqa'an bi anfusihim ila tahluka, sai zama kamar za su jefa kansu ne zuwa ga halaka. Ma'ana idan ba ku da ƙarfin da za ku iya tarkarsu, ko kamar irin wannan adadin da muka ji Allah ya faɗa, sun ninninka ku ninkin ba ninkin ku ‘yan kaɗan. To in kuka ce za ku yaƙi, kamar kun jefa kanku ne zuwa ga halaka ku da kanku. Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Wannan shine abin da malamai suke magana game da hukuncin shi yaƙi ɗin. To sai gaba ta dal, mata ya ta'ayyanu. To yaushe ne yaƙi yake ayyana akan musulmi? Ma'ana ya zama dole fardu ainin akan kowa da kowa. Akwai lokacin da yakan zama haka. Lakin hunaka halatu ya ta'ayyanu fiha al-jihad. Akwai waɗansu halaye da a yanayinsu yaƙi yakan zama dole akan kowa. Fa yasiru fardu ainin ala muslim, sai ya koma ya zama farilla ta aini akan musulmi. Wa hiya shine alhalatu ula, hali na farko, idza hajama al-a'da'u bilad al-muslimina, idan kafirai suka afko garin musulmai kuma haka kawai musulmai na zaune sai kafirai suka afko musu, suka kawo musu hari, wa nazalu biha, suka sauka a garin, aw harasuha, ko suka kewaye garin suka tsare, ba shiga ba fita, ta'ayyana qitaluhum, a nan yaƙin sa ya zama dole akan kowa. Wa daf'u dararihim, dole musulmai su tashi su kare cutarwa kafiran, ala jami'i afradil muslimin, akan duk ɗaiɗaikun musulmai sai sun tashi sun kariya akan wannan. An gane ko? Da haka in suka afko sai a tsaya a kare. Wannan shine daidai, domin shi zai sa idan suka zo suka ji cewa kuma a shirye kuke, to wannan zai sa ba za su dinga irin wannan afkowar ba, kuma daga kan kuma za su je wani garin musulman su je su afka ba. Amma idan ya zama suka afko suka je ku tibis, babu wani shiri, to kaga shi kenan sai su yi abin da suka ga dama, su kashe na kashewa, su ribace na ribacewa, su yi wa matan ku fyaɗe, su mai da ku bayi, su kaskantar da ku. An gane ko? Shi yasa tsarin musulunci ba a zama, musulmi baya zama haka kawai ba tare da tanaji na makami ko ya yake ba gwargwadon ƙarfinsa. An gane ko? Yanzu kun ga abin da ke faruwa a ƙasar nan, mutane na zaune a garinsu kawai sai waɗansu su hawo mashina kamar mutum 100, 200, su zo da bindigu su ta harbi, su kashe wanda suka ga dama, su tara matan jama'a. Yanzu kwanan na Katsina fa a masallaci aka tara mata aka yi ta zina da su a masallaci saboda ƙasƙanci. Duk mai jawo wannan? Mutane ba wanda yake tanajin komai, sai ga wukar da za a yanka albasa a gida ma ba ma tanajin ta, sai an wasa ta za a iya yanka albasa. Wannan shi yake jawowa. Amma da idan sun je gari su ma in sun harba ɗaya su ji an harba 10, goma ba za su koma ba, kuma ba za su nufi wani garin ba. An gane ko?
Ba muna nufin mutane su ɗau makami ba. Nan ƙasar kuma tana da ƙa'idoji da dokoki wajen mallakar makami. To kaga sai a tabbatar da ƙa'idojin. In hukuma ba za ta iya ba, ba daidai ba ne a ci gaba da zama haka. In gwamnati ta gaza, to sai a ba mutane izini da tsari da komai su mallaki makami su kare kansu. Kamar yadda ma na ji wasu gwamnonin ma sun ce mutane su kare kansu, saboda ba daidai ba ne mutane su zauna kamar tumakai kawai a zo a kashe su, bayan an kwan biyu kuma a sake, har ta kai kan yanzu gari ma za a ce cewa kawai an ɗora wa garin miliyan kaza, nan da rana ita yau a haɗa, in ba haka ba za a kashe mutane. Dole mutane su yi maza su haɗa. Wai wacce irin ƙasa ce haka? Wacce irin rayuwa ake irin wannan? A tsarin musulunci babu ragwanci irin wannan. Musulunci bai yarda musulmai su ragwance kawai za a afko musu ba. Kun ga dai asali yaƙi jihadi fardu kifaya ne, amma yakan zama fardu aini idan arna suka afko. Haka kawai su zo su ce za su mamaye ku su kaskantar da ku, to sai kawai a tashi kowa ya ɗau makami domin a kare kai, domin ba za a zauna a karɓi kaskanci a irin wannan yanayin ba. Alhalatu thaniya, hali na biyu, idza hadara alqital, idan yaƙi ya zo, wa zalika idan taqal zahfan, idan rinduna biyu suka haɗu, ma'ana yanzu ga sojoji an ware su sun fita, sai kuma suka haɗu da sojojin kafirai. Wa taqabala saffan, sahu biyu suna kallon juna, ga sahun musulmai ga na kafirai. Ta'ayyana jihadu, to a nan yaƙi dole ne waɗannan sojojin musulman dole su tsaya a gwamza. Wa haruma ala man hadara al-qital al-insiraf, kuma haramun ne akan duk wanda ya je wannan yaƙin ya ce zai juya baya. Wa tawalli min amamil aduwi, kuma haramun ne ya ce zai juya baya daga gaban kafirai. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Idan kuka haɗu da kafirai gaba da gaba, to kar ku juya baya, kar ku juya musu baya. Wa li'abdihi sallallahu alaihi wasallam at-tawalli yawm az-zahf min al-kaba'ir al-mubiqat. Kuma ya zo a hadithin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lasafta waɗansu manyan zunubai da suke halakarwa guda bakwai. To a ciki ya ce akwai gudu a ranar yaƙi. Walakin yustathna min at-tawalli al-mutawa'ad alayhi halatan, sai dai an yi togaciya game da guduwa wajen yaƙin wanda aka yi alkawari da shi hali biyu. Al'ula, na farko, idan kana al-mutawalli mutaharrifan liqital, sai dai wanda ya juya bayan idan ya je ne domin ya ƙara yau kintsi ya dawo ya yaƙi. Ay ya zahabu likai ya'ti bi quwwatin akthar, ya je dan ya ƙara shiri ya dawo sama da wanda yake da shi da. Wa thaniyatu, na biyu, an yakuna mutahayyizan ila fi'a, ko kuma ya je ne ya tattaro ya haɗu da wata tawaga minal muslimina, na musulmai, taqawiyatan, dan ƙarin ƙarfi, wa nusratan laha, dan kuma cin dan a ci nasara. To in wannan ne shi ma an yi togaciya. To wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Ma'ana idan mutum an zo soja ne an zo za a gwabza, ya ga kafiran sai ga yawan su ya fi na musulmai, makamin su ya fi, to sai ya koma dan ya je ya ƙaro makamai da shiri, ko kuma ya je ya ƙara kirawo waɗansu sojojin sai ya dawo, to wannan babu komai. Amma idan ya gudu, to a nan gudu laifi ne, an gane ko? Alhalatu thalitha, hali na uku, idan ayyanahum al-imam wastanfarahum lil jihadi, idan liman ya ayyana ka ya ce kai wane da wane da wane da wane ku ne za ku je yaƙi kaza, ya shirin ku dan aje yaƙi, to a nan yaƙin ya zama farilla a kanka. Duk wanda shugaba ya ayyana dole ya bi. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Wato Allah ya ce ya ku wanda kuka gaskata Allah da manzansa, malakum, me ya same ku ne? Me yasa ne? Me ya shafe ku idza qila lakum munfiru fi sabilillah, In an ce ku zo ku fito a je a yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ithaqaltum ila al-ardi, sai ku dinga nokewa a bayan ƙasa, sai wannan ya zille, wannan ya noke nan, wannan ya kawo uzuri nan. In an ce za a jihadi, araditum bil hayati dunya min al-akhirah, shin kun fi yadda ne da rayuwar duniya akan ta lahira? To ku sani, fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, jin daɗin duniya akan lahira ɗan kaɗan ne. Illa tanfiru, in ba ku fito yaƙi ba, to yu'adhibkum azaban alima, Ubangiji ta'ala zai muku azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai canza wasu mutanen ba ku ba. Kuna nan Allah zai tayar da wasu zarata su tsaya su yi wannan jihadi. Wala tadurruhu shay'a, kuma wannan abin da kuka ba zai cutar da Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To kaga wannan yana nuna in shugaba ya ce kai da kai za a yaƙi, to dole ka je. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa idza stunfirtum fanfiru, idan aka ce ku fito yaƙi to ku fito. In aka ayyana ku aka ce ku zo za a je yaƙi, to lalle ne ya zama wato ainihin kun fito wannan yaƙi ne. Almas'alatu thaniya shuruɗul jihad. Mas'ala ta biyu shine sharɗan jihadi.
Alhalatu rabi'a.
Alhalatu rabi'a, hali na huɗu, idza ihtija ilayhi, idan aka buƙatu zuwa ga jihadi, fa innahu yata'ayyanu alaihi aljihad. To a nan ya zama dole a yi. Ma'ana idan yanayi ya nuna ba mafita sai dai a yi jihadi. Saboda kafirai sun riga sun tsokane mu nan, sun kashe mu nan, sun yi kaza nan, sun yi abu kaza nan, an rasa yadda za a yi, kawai sai dai abin da ya rage mu ma mu ɗau makami, to dole sai dai a ɗau makami ne. Da haka wannan shine hali na huɗu da jihadi yana iya zama dole akan kowa. Almas'alatu thaniya shuruɗul jihad. Mas'ala ta biyu shine sharɗan jihadi din. Shi jihadin yana da wasu sharɗai, ba haka kawai ake yin sa ba. Yushtaratu li wujubil jihadi sab'atu shuruɗin. An sharɗanta wajen jihadi ya zama dole sharɗai guda bakwai ne. Wahiya su ne: na ɗaya al-islam, musulunci. Wal bulugu, na biyu balaga, aga yaro ba za a je ba kenan. Wal aqlu, mai hankali. Wal dhukuriyatu, na mazantaka, sai namiji banda mace. Wal hurriyatu, sai ɗa banda bawa. Wal istita'atu maliyya wal badaniya, sannan iko na kuɗi da lafiyar jiki. Kaga aka ce wannan soja ne, to kaga dole zai buƙaci kuma ƙila matansa biyu, ‘ya'yansa biyar ko 10, kuma za a je yaƙi ƙila a yi wata 3. To kaga duk sai an tanaji abin da za a ci har a je a dawo ba tare da iyali sun ce washi ba. Sannan in zai tafi yana buƙatar makaman da zai amfani da su a can, kamar yanzu a ce bindiga, an gane ko, da riga da zai sa bullet proof, da hular kwano, da abinci da zai yi guziri da shi wanda za a dinga ci a wancan a tafiya yaƙin, da takalminsa da sauran duk abin da yake buƙata. In motocin yaƙi ne ana buƙatar su, in na jirage ne, in na mashina ne, duk abin da ake buƙata. To kaga wannan duk shi ma sai akwai shi. Wassalamatu min al-amradi, sannan ya zama ya lafiyayye ne daga dukkan cututtuka. Wal adrari, da larure, da kuma sauran abubuwa na larure larure, ya zama ba da shi, ya zama ba gurgu ba, ba makaho ba, ba kuturu ba, ba kurma ba da makamantansu. Inda Allah ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Eh, makafi ba su da laifi, guragu ba su da laifi, marasa lafiya duk an ɗauke musu. An gane ba, ba wani damuwa in ba su je yaƙi ba. Fala yajibu al-jihadu ala al-kafir. Kaga jihadi bai zama farilla ba akan kafiri, li'annahu ibada, domin shi jihadi bauta ce. Wal ibadatu la tajibu alayhi. Kaga bauta ba ta zama dole akan arni ba, amma yayi a banza, ba shi da ladan komai. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'yi wa man arada al-akhirata Wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min. Kaga duk ko ina sai an ce yana mummuni. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Da haka dole sai da imani Allah yake karɓa aiki. Wala yasihu minhu, da haka in ma kafiri yayi jihadi to bai ba. Wala annahu la yatawafaru fihi al-ikhlas, kuma saboda ba za a samu ikhlasi a ciki ba tunda kafiri ne. Wal amanatu, ba za a samu wato amana ba. Wa ta'a, ba za a samu biyayya yadda ake so ba. Dan haka shi yasa ba a ce arni ya zama yayi ba. Fala yu'dhanu lahu bil khuruj ma'a jaysh al muslimin, dan haka ba a yi wa arne izini ya fita tare da rundunar musulmi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam lil rajul al mushrik alladhi tabahu fi Badr, kuma saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani mushriki da ya raƙi shi yaƙin Badar, ya ce tu'minu billahi wa rasulihi, ka yadda da Allah da manzansa? Qala la, sai ya ce a'a. Qala, sai manzon Allah ya ce farji falan asta'ina bi mushrik, koma gida, ni bana neman taimako za ni jihadi a wajen arni, na haka bana neman taimakon ka. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin na Aisha. To kaga ashe sai da imani. Wa kadhalika la yajibu ala as-sabiyyi ghayr al-baligh, haka kuma jihadi ba dole ba ne akan yaro ƙarami wanda bai balaga ba, li'annahu ghayru mukallaf, domin shi ba a dora mai nauyin shari'a ba. Wa li hadith bin Umar radiyallahu anhuma, kuma saboda hadisin Abdullah dan Umar, Allah ya kare da gare su, annahu arada nafsahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud, ya taba zuwa ya kawo kansa ranar da za a je yaƙin Uhud wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ana lissafa, ana zaɓar sojoji, sai zai ce ya Rasulullah, ni ma a sa haddani. Wa huwa Ibnu 14, a lokacin shekararsa 14 a duniya. Sana falam yujizhu fil muqatala, manzan Allah bai halatta masa ya je a yaƙi ba. Hadisi ne muttafaqun alayh. Saboda shekara 14 ba ta kai munzalin balaga ba. Balaga tana farawa ne a shekaru dai daga shekara 15. An gane ko? Dan Abdullahi dan Umar ya ce da wata shekara ta zo za a je wani yaƙi, sai Annabi ya ce a jihar da shi, saboda ya cika 15. Wa kadhalika al-majnun, to haka ma sai mai taɓin hankali, la yajibu alaihi al-jihadu, bi jihadi bai zama dole a kansa ba, li'annahu marfu'un anhu al-qalam, domin an ɗauke alƙalami daga kansa. Wa laysa min ahli taklif, kuma baya cikin waɗanda aka ɗora musu takalifi na shari'a. Duk wanda baya da hankali ba a ɗora mai abubuwa na shari'a ba. Wala yajibu ala al-abdi, bai zama dole akan bawa ba, li'annahu mamlukun li sayyidihi, domin shi abun mallaka ne wajen mai gidansa. Walal mar'atu li hadithi Aisha radiyallahu anha, haka ma mace ita ma ba za ta je yaƙi ba, saboda hadithin na Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Qalat ya Rasulullah, tace ya manzan Allah, hal ala nisa'i jihadun, shin mata ma suna da jihadi? Faqal, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadun la qitala fihi, eh suna da jihadi, amma jihadin da ba yaƙi a cikinsa. Alhajj wal umra, shine aikin haji da umra, shine jihadin mata. Su je aikin haji, su dinga zuwa umara akai-akai, wannan shine jihadin su. Kaga aikin haji shi ma akwai wuya, an gane ko? Tafiye-tafiye ne masu wahala, wani gurin in baka da ƙarfi ba za ka iya ba. Kamar da yadda kaga jihadi ma in ba ƙarfi ko da larura ba za a iya ba, to haka ma aikin hajji da umara, kaga shi amma ba makami, to mata sai zai kamata su mai da hankali a kansa. Wa fi lafzin, a wani lafazi, nara al-jihad afdal al-amal, tace muna kallon jihadi shine mafi falalar dukkan aiki. Afala nujahid, mu ma ba za mu je jihadin nan ba, mu ɗau makamai mu je a dinga gwabzawa da mu mata. Fa qala, sai manzo Allah ce lakinna afdal al-jihadi hajjun mabrur. Sai manzo Allah ce sai dai ku mata mafi falalar jihadin ku shine aikin hajji kubutacce daga dukkan wata illa da za ta rage, za ta bata shi. Wannan shine aikin jihadin da yafi kowanne a naku. Wa ghairul mustati', sai kuma wanda bai da iko. Wa huwa alladhi la yastati'u haml as-silah, shine wanda bai da ikon riƙe makami, li dha'fin, ko dai rauni, aw li kibarin, ko shekaru.
Shi ma an yafe masa, ba sai ya je ba. Wa kadhalika al-faqir alladhi la yajidu ma yunfiqu fi tariqihi, haka talakan da bai samu abin da zai kashe ba a hanyar yaƙi, fadilan an nafaqati iyalihi, ƙaruwa akan abin da zai bawa iyalinsa, la yajibu alaihi al-jihad, shi ma wannan ba dole ne sai ya je yaƙi. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wala 'ala alladhina idza ma atawka litahmilahum wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Babu laifi idan waɗanda ba su samu abin da za su kashe na dukiya ba in ba su je yaƙi ba. Kun gane ko? Da haka wanda ya bayi da yadda zai riƙe kansa ya je yaƙin da ya bar iyali nan da abincinsu, can ma abin da zai amfani da shi da makami da guzirin abinci da shauransu, duk bayi da shi, to sai ya haƙura. Wa kadhalika man bihi dararun aw marad, haka duk wanda yake da wani ciwo ko wani rashin lafiya, aw ghairu dhalika min al-a'dhari, ko wani abu makamancin wannan cikin uzurai, la yajibu alaihi al-jihad, shi ma wannan ba dole ne sai ya je jihadi ba. Li'anna al-ajza yanfi al-wujub, domin kasawa yana kore dole wajibci. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce laysa 'ala al-a'ma haraj wala 'ala al-a'raj haraj wala 'ala al-marid haraj. Babu laifi akan makaho, sannan ba laifi akan gurgu, sannan babu laifi akan mara lafiya. Wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, laysa 'ala ad-du'afa wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil. Wato Allah ya ce laysa 'ala ad-du'afa'i haraj, babu laifi akan raunana, wala 'ala al-marda, shi ma nan ana kaddara haraj, marasa lafiya ma babu laifi, wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj, wanda ba su samu abin da za su kashe na jihadin ba, shi ma babu laifi, idan nasahu lillahi wa rasuli, matakar da sun tsantsanta abin da suka yi tsakaninsu da Allah, kuma sun zo sun gaya wa manzon Allah gaskiya, ba ƙarya suka yi ba, to wannan duk babu laifi a kansu. An gane ko? Wannan shine a mutum bakwai ko sharaɗai guda bakwai da sai an cika su kafin a ce za a je a jihadi. Kuma lokacin mu ya cika, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji ta ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.